Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 12. Ya fito da wani gilas irin na award, shi ma abun iri ɗaya ke kai, sai dai wannan har da sunayensu aka rubuta. Mamaki kam har Hanisa ta gaji da ganinsa. Miƙawa Hanisa da Ashraf aka yi, sannan ya miƙawa Hanisa da Ashraf.
Nan ya ce su ba wa junansu. Ba yanda Hanisa ta yi, haka ta miƙa wa Ashraf, shi kuma ya miƙa mata. Shi kuma Ashraf har da riƙe hannunta. Wani shock ta ji wanda tun da take ba ta taɓa jin irinsa ba. Ƙwace hannunta ta yi tana hararsa, shi ko sai murmushi yake ta yi mata. Nan aka fito kuma da gift cikin bag guda biyu, su ma white and red. Abba Love ya miƙa wa Ashraf, ya miƙa wa Hanisa. Nan dai aka yi ta tafawa ana shewa ana cewa sai iyayen love, Allah ya bar ku tare. Wata ce ta ce, "Ka ga Laila da Majnun? Yes, lallai kam sunan ya karɓe su." Abba Love ya ce, "Romeo da Julius. Yes, correct." Wata ta ce, "Queen and King." Wasu sun ce correct. Wasu suka ce lallai sunayen kala-kala. Ni dai na ce wannan dai ya wuce tunanina. Haka aka shirya shirin birthday kawai don kawai shagalin biki. Masu sauraro, ku biyo ni. Haka dai aka yi ta laƙa musu sunaye. Haka dai kuma aka ci gaba da gashi. Ana ta ci gaba da kiɗa. 'Yan mata da samari sai faman rawa suke yi. Tana ta ƙoƙari domin ta wuce gida. Ashraf ne ya kamo mata hannu. Ta juyo da niyyar dizga shi a idanun jama'a, amma ina, sai ta kasa. Ganin shi durƙushe a ƙasa. Nunawa ya yi da a bashi sifika. Ai kuwa aka miƙa mishi.
Karɓa ya yi, DJ ya tsaida music ɗinsa, sannan wurin ya yi tsit ana jiran jin me zai ce. Hanisa kam ta ƙagu ta ji kalamansa. Ashraf na kafa lasifikar a baki sai ji suka ya fara waƙa kamar haka. Masu sauraro, wannan waƙar ta masoya ce kaɗai za su san me ake nufi. Fisge hannunta Hanisa ta yi, ta fara takawa da niyyar wucewa. Nan Ashraf ya ce, "Idan kika bar ni ina zan sa kaina? Gimbiya, don Allah ki aminta da soyayyata. Wallahi idan na rasa ki zan iya rasa rayuwata." Hanisa ci gaba da tafiyarta ta yi, ko juyowa ba ta yi ba. Ganin haka ya sa Ashraf sakin wata ƙara. Ai kuwa Hanisa da murmushi ta juyo, kana ita ma tana kalar tata waƙa. Miƙe sahibina, ina son ka sahibina, kai ne farin cikina, miƙe ka zo mu je muyi soyayya. Ni dai masoyan masu sauraro ban iya wannan waƙar ba. Tafawa aka fara yi ana shewa, domin kuwa ba ƙaramin burge mutane suka yi ba. Ashraf kuwa da tunda Hanisa ta fara amsa mishi ita ma cikin waƙa ya yi mutuwar durƙushe. Ɗagowa da idanunsa yana kallon ɗan ƙararramin bakinta yadda take waƙa gwanin burgewa. Kashe masa ido ta yi, kana ta ce, "Taso ka kai ni gida, ni na gaji please, sannan ka bar kallona haka sai ka ce yau ka fara ganina." Ashraf ya miƙe tsaye ya tako har zuwa inda take, kana ya ce, "Hanisa dear, anya ke ce ba mafarki nake ba?" Murmushi ta yi kana ta ce, "Tabbas mafarki kake, don haka ka yi maza ka farka kafin." Ya sauri Ashraf ya yi sauri ya toshe mata baki, ya ce, "Kar ki furta abin da za ki faɗa." Sannan ya ce, "Please Hanisa, ki taimake ni domin in farka daga mafarkin da nake yi. Ya jaza min domin kuwa zan." Mintsilen shi Hanisa ta yi wanda sai da ya ɗan yi ƙara. Ta hau yi mai dariya. Bata tsaya jin me zai ce ba ta yi gaba abinta. Murmushi ya yi ya miƙa wa DJ ɗin lasifikar. Yana yi wa mutane godiya sosai, sannan ya ce da su, "Bari na yi maza kar gimbiyata ta gaji da jirana." Dariya suka hau yi mashi. Nan ya karɓi jakunkunan da ke hannun Adama wanda Hanisa ce ta miƙa mata su ganin bata da niyyar karɓar su. Yana karɓa ya bi bayanta yana sauri. Su kuwa sai faman dariya suke ta yi suna yaba irin wannan soyayya haka abin burgewa. Hanisa kuwa tana isa wurin da ake fakin motoci nan ta tsaya ganin babu motar Ashraf a wurin ne.
Ya sa ta ci gaba da tafiya, sai faman tunani take tana mamakin kanta. Anya kuwa ni ce Hanisa? Ni ce na yi waƙa a gaban mutane ko kunya babu saboda Ashraf? To wai yaushe na fara jin soyayyarsa a zuciyata? Hmm, gimbiyata. Jin haka ya sa Hanisa ta tsaya cak, sai dai bata ko juyo ba, domin kuwa ta san ko waye ke kiranta. Zuwa yayi ya ce, "Haba gimbiya, ina zaki ba tare da ni ba?" Ya ƙarashe maganar lokacin da ya iso gabanta ya tsaya, sai faman murmushi yake yi. Ita kuma tana sauke ajiyar numfashi. Hanisa ta ce.
Hanisa ta ce, "To ko ina za ni dole sai da kai, ko kuma wata salon takura ce ka fito min da shi?" Ashraf ya ce, "Allah ya huci zuciyar gimbiya sarautar mata. A min afuwa, tuba nake yi." Ya ƙarashe maganar yana mai riƙe kunnuwansa ƙwaya biyu. Abin ya so ba ta dariya amma sai ta matse kawai ta ce, "To idan na tsaya jiranka da me za ka kai ni gida bacin ba ka zo da mota ba?" Murmushi ya yi kana ya ce, "Ba ga bayana ba, sai ki hau na goya ki." Juya mata baya ya yi alamun ta hau ya goya ta. Hanisa ba ta san sanda dariya ya kubce mata ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Lallai kam Ashraf, sannu da ƙoƙari, ka ga ni dai na tafi domin yamma ta yi kar su Mama su ji ni shiru." Ashraf ya ce, "To don Allah ki zo mu je na kai ki da kaina, ba na son wani ya gane min kyakkyawar fuskarki." Hanisa ta ce, "Kai dai ka sani, to mu je nan." Ya yi mata nuni da su je, ba musu ta biyo shi. Komawa suka yi don inda aka faka mota. Nan ya yi mata nuni da wata kyakkyawar mota ƙirar fara sol da ita, an mata adon fulawa a ciki. An yi wa motar kwalliyar red. Hanisa ta yi murmushi kafin ta ce, "Ashraf, wai shin in tambaye ka mana?" Ashraf ya ce, "Ina jin ki gimbiyata." Hanisa ta ce, "Wai me yasa ka sa fulawa red a kan motarka? Kuma me yasa ka canza dressing ɗinka kalar red and white?" Ashraf ya yi murmushi sannan ya zo ya buɗe mata murfin motar alamar ta shiga. Alama ya yi mata da ta shiga, ba musu ta shiga ta zauna. Ya rufe ƙofar sannan ya zagayo ya shiga mazaunin direba ya tada mota. Bai ba ta amsa ba kuma ita ma ba ta kuma ce masa uffam ba. Ashraf ne ya katse shirun da suke. "Hanisa dear." "Hmm" kawai ta ce. Sannan ya ce, "Kin san ina ƙaunar ki, ƙaunar da ban taɓa yi wa wata mace irinsa ba. Ko kin san ke kaɗai ce macen da na fara furtawa kalmar I love you?
Ko kin san Hanisa?" Hanisa ce ta katse shi da cewa, "Ni fa ba abin da na tambaye ka kenan ba to." Ashraf ya ce, "Ok, na ji, amma ai na ga ba laifi ba ne ko? Dan ina amayo abin da ke cikin raina. Hanisa, ina matuƙar ƙaunar ki fiye da tunaninki, shi yasa komai namu nake ƙoƙarin inganta shi ya zamana iri ɗaya. Dalilin kenan na yin haka, tsabar ƙaunar ki ne ya sa haka." Hanisa ko kunya ya hana ta ɗagowa ta kalle shi don ganin yadda ya yi mata kwarjini. Fuskarta na kallon gefe ta ce, "Soyayyar ƙarya muke yi ai ba gaskiya ba ne, nan da sati 2 mun rabu." Ba ta iya ƙarasawa ba jin wani irin birki da Ashraf ya taka. Tsoro ne ya kama ta, nan ta ɗago. Ai kuwa ido biyu suka yi ganin yadda idon Ashraf ya canja kala. Lokaci ɗaya Hanisa tsoro sosai ya kama ta, ta buɗe baki ta ce, "Ashraf, lafiya? Lafiya, me ke damunka?" Ai kuwa da ta sani ba ta yi wannan tambayar ba ta tambaye shi ba. Nan ya hau yi mata kuka kamar wani ɗan ƙararramin yaro. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce, "Hanisa, kashe ni kike son yi ko? Hanisa, wai ya kike so in yi da rayuwana ne? Hanisa, ba zan iya rayuwa ba in ba tare da ke ba." Bai ƙarasa ba ya kamo hannunta ya ɗaura saman ƙirjin shi. Hanisa sai ƙoƙarin janyewa take amma ina, ta kasa. Ashraf ya ce, "Kina jin yadda take bugawa domin ki? To duk randa kika rabu da ita a ranar za ta daina bugawa. A ranar za ta." Hanisa ta ce, "Ashraf, please ka kai ni gida. Ko kana tunanin zuciyarka ce kawai take bugawa?
Ko kana tunanin ko Hanisa ba ta damu da wanda ya damu da ita ba ne? Ko kuma ka ɗauka Hanisa ba ta da zuciya ne? Ashraf, ina ƙaunar ka. Ashraf, I love you too. Riƙe bakinta ta yi, domin kuwa bata san lokacin da ta furta hakan ba. Wani murmushi Ashraf ya yi haɗe da ajiyar zuciya. Kiss ya mata a hannu, fusgewa ta yi. Ashraf ya ɗaga hannayensa bibbiyu yana ma Allah godiya. Hanisa ta ce, "Please ka kai ni gida." Tada motar ya yi yana mai murmushi har cikin zuciyar shi ya shiga. Da sauri ya kai ta unguwarsu, har cikin gidan ya ajiye ta. Wani harara ta watsa mai, yi yayi kamar bai san tana yi ba. Sai da ta ce, "Wai Ashraf, me kake yi ne haka?" Ce mata yayi, "Kamar me?" "Sweetheart, please ki ce min na yi kyau mana kamar yadda na ce miki ɗazu." Murmushi ta yi kana ta ce, "Ok, idan na ce ka yi kyau za ka buɗe min?" Ya ce, "Eh." Ya ce, ai kuwa nan ta ce mishi, "Ka yi kyau Ashraf, kuma tsarinka ya yi min kyau. Motar nan ma da kai mata kwalliya ta yi kyau."